Ko za gabatar da sunanka?
Sunana Malam Umar Hashim Unguwar Sanusi Kanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, ko za a ja hankalin al'umma musamman wajen taimakawa maraya?
Allah madaukakin sarki ya faɗi mutanen kirki wanda ya fara shinhiɗa su da kuma maganganu a kansu, su ne wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Hakika daga cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya samu ribatuwar wannan aya, shine Sayyidina Usman, a Sayyidina Abubakar, wanda ya ɗiba daga cikin dukiyarsa ya kuma ciyar da miskinai, ya kuma taimaka ma marayu, ya kuma fanso waɗanda aka kama su, waɗanda suke tsare. Sannan kuma akwai aya wadda ta yi kwaɗaitar bisa ga mutumin da bai iya kwaɗaitarwa game da ciyar da miskinai da kuma talakawa da kuma marayu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba sa kwaɗaitar da ta hanyar a ciyar da waɗanda suke ba su da ƙarfi. Sannan kuma shi maraya Allah ya riga ya faɗa a cikin wannan dai sura, a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din fa zalika allazi yad'u al-yatim, wanda ke ƙoƙarin ya ingije maraya maimakon ma ya taimake shi yana neman ya danne masa haƙƙinsa. Kuma akwai ire-iren waɗannan mutanen. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan menene mutum zai yi domin ya samu biyan buƙata da gaggawa. Annabi ya ce idan kana da maraya ka kusanto da shi kusa da kai, wanda yake yana da uba ka shafi kansa ta gaba, wanda shi kuma ya rasa uwa ka shafo kansa ta baya, sannan ka ciyar da shi daga cikin abincin da kake ci, sannan ka tufatar da shi daga cikin baiwar da Allah ya maka na sutura. Yin haka shi zai sa ka samu biyan buƙata. Taimaka ma marayu yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu haske a nan duniya, a kuma gina masa ɗaki a gidan aljanna. Hakika rashin taimaka marayu yana ɗaya daga cikin abubuwan da sukan jawo musibu, musamman masu ƙoƙarin danna haƙƙin marayu. Haka muna kira ga al'umma su taimaka ma marayu ta hanyar kai su karatu, ta hanyar ciyar da su, ta hanyar sa musu sutura. Domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cewa duk abin da ba ka so ya faru gare ka, kamar yadda ya bayani a can cikin suratun Nisa'i, cewa ba za ku so ba daga cikin bayan kun mutu ‘ya'yanku su zamo nauyi akan mutane, ana watan su rasa mai taimakon su. To in ko haka ne, to kuma idan har aka mutu aka bar muku ‘ya'ya, to ku yi ƙoƙari ku taimaka musu, domin kuma idan kuka mutu ku samu masu tausaya ma ‘ya'yanku. Wannan abubuwan su ne abin da suka yi ƙaranci. Mutane ba kowa yake so ya taimaka ma marayu ba, kuma taimakon marayu yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka ma al'umma ga baki ɗaya, al'umma ta zama cikin haske ta kuma zama cikin nasara. Fatan mu dai Allah ya sa mutane su ji domin su dage wajen taimakon marayu.